Sirrin Ɗaukaka kashi na 11. Da yammacin Asabar ƙarfe 4 muna tafe gefen titi, jefi-jefi muke hira domin ba mu cika surutu kan hanya ba. Wata 'yar ajinmu muka je gaisarwa ba ta jin daɗi. Mota ce ta faka gabanmu, a hankali ya sauke gilashin motar. "Assalamu alaikum." Zuciyata ce ta buga lokacin da sautin muryar shi ya daki kunnuwana. Halimatu ne suka amsa masa domin lokaci ɗaya na nemi nutsuwata na rasa. "Barka da warhaka sir." Hanisa ta ce mishi tana satar kallon Jidda. "Barkanku, daga ina kuke da yammacin nan?" Hanisa ta ce, "Mun je dubiyar 'yar islamiyyar mu ce." Ya ce, "Shigo na ƙarasa da ku." Da sauri na ce, "Mun gode malam." Hannun Hanisa na riƙe sosai, taku ɗaya na yi ya ce, "Haba, haba dai, ku dai ku shigo na sauke ku." Hanisa ta yi ƙasa da kai, murya can ciki ta ce, "Mu shiga inlau." Hararanta na yi, motar ta nufa, su Sahiba kan tuni aka shige. Hanisa na shiga ya kulle ƙofar su. Zan buɗe na ga ya turo ƙofar ɗayan ɓangaren. Tsaki na ja a hankali na yi bismillah na shiga. Juyar da kaina na yi waje. Tafiyar kurame muke yi can ya jefo min tambaya. "Wani layi muka nufa?" Ban juyo ba bare na bashi amsa. Kaɗa kai yayi tare da cewa, "Halimatu, ina muka nufa?" Nan ta faɗa mishi. Bayan mun ƙaraso suka fita, ina shirin fita ya kulle motar. Gefen shi ya buɗe ya ce wa Hanisa, "Aron 'yar uwarki zaki bani don Allah." Sunkuyar da kanta ta yi domin wani irin nauyinsa take ji da girmansa ya roƙe ta. Amma sir, kar ta daɗe domin Umminmu bata bamu damar hakan ba. Insha Allahu, na gode. Suna barin wurin ya shigo motar. Mai da gilashin yayi sama. "Baki iya gaisuwa bane ko a gidanku babu manya ne?" Ya faɗi hakan yana mai juyowa gare ta. Wani irin kunya ne ya rufe ta. A gajarce ta ce, "Ban iya ba." Murmushi mai sauti yayi, "Jiddatu." Ban taɓa jin mutumin da ya iya kiran sunana kamar Sir Nabil ba. Wani irin juyowa na yi a hankali, nan idanuwanmu ya sarƙe cikin na juna. Narkakken kallo yake binta da shi yana sakar mata murmushi. Sunkuyar da kai ta yi ƙasa. "Ba zan iya abin da kake so ba. Don Allah ka fita rayuwata. Da zarar na kalli mutum nake gane manufar shigowar shi rayuwata. Na roƙe ka ka bar ni ka zauna da matarka." Na ƙarasa maganar ina sakin kukan da ban san dalilinsa ba. "Ki yi haƙuri da abin da ta yi miki." Ban riƙe abin da ta yi mini ba, ko ni ce zan yi fiye da hakan. Buɗe motar na yi zan fita, "Ki tsaya ki saurare ni, ba ni da lokacin shirmenka Sir Nabil. Don Allah ka ƙyale ni kamar yadda na ce maka." Na faɗi hakan tare da haɗa hannuwana biyu alamar roƙo. Hannunta ya kama, kamar wacce aka watsa wa wuta haka ta ji abin. Tana shirin ƙwacewa ya manna hannunta da saitin zuciyar shi da ke bugawa. Tun ran da ƙaddara ta haɗa mu, Allah ya ɗora mini jarabtan abin da bata so na. Hasali ma kallon tsana da ƙiyayya nake hangowa tsagwaron daga cikin ƙwayar idanunta. Ki bani dama Jidda. Ba zan samu sukuni ba har sai kin amince da. Janye hannuwana na yi zan tashi, ya jawo ni da ƙarfi tare da rungume ni. Ajiyar zuciya ya sauke. "Ka fito fili kawai ka ce min ina buƙatar jikinki. In ka ce min hakan zan fi fahimtar ka." Cikin gida na shige na bar shi riƙe da haɓa domin bai taɓa tunanin za ta mishi irin wannan fassaran ba. Ko da suka shiga cikin gidan sai ga kiran Ummi. Dafe ƙirji Hanisa ta yi, "Na shiga uku, Ummi." Da sauri Halimatu ta karɓi wayar. "Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya." Abin da Ummi ta ce kenan tana sauke ajiyar zuciya. Halima ta ce, "Alhamdulillah Ummi, ya jikin iyanmu?" Ummi ta ce, "Alhamdulillah, ina Jidda da Hanisa suke?" Miƙawa Hanisa wayar Halima ta yi, "Ummi na, barka da warhaka, ya mai jiki?" Ummi ta ce, "Lafiya lau, ina Jidda?" Jin ta yi kafin ta ce, "Ta zaga." Daidai wannan lokacin Hauwa ba ta shiga banɗaki. "Zuciyata babu daɗi, me ke faruwa da ku ne?" Shigowar Jidda ta yi tana cire himar ɗinta, tsaban daɗi har da lumshe ido Hanisa ta yi. "Muna lafiya Ummi, ga Jidda." Miƙa mata wayar ta yi. Nan ta shiga narke mata tare da yin ƙasa da murya. "Ummi na, kina lafiya?" "Lafiya lau shalele na. Da fatan kun kuma hakan, domin zuciyata babu daɗi. Kenan kamar an buɗe wani shafi a rayuwar ɗayarku."
Kasancewa duk suna jin maganar ta yasa suka ware ido. Babu komai Ummi. Ummi ta ce Allah ya jishe mu alkhairi, ku kula sosai, insha Allahu na kusa dawowa. Daga haka suka yi sallama bayan ta musu addu'a. Hanisa ta ce wallahi ganin kiran Ummi sai da zuciyata ya buga. Halimatu ta ce wallahi kuwa. Zaune na yi tare da rabka tagumi. Me ya ce miki? Murmushin takaici na yi, abin da kuke zato ne. To ke kuma kin amince masa? Girgiza kai na yi. Halimatu ta ce mai yasa? Ƙura mata ido na yi, jin yadda suka mai da hankalinsu kan maganar ya sa ni jan tsaki. Kun manta kashedin Ummi gare mu? Yanzu har wani murna kuke da buƙatar Sanabil? Tsaki Halima ta yi, ke fa banza ce. Dan maganar Ummi ne zai hana ki kula zaɓin ranki? Wallahi bari ku ji, da zarar na samu muradina babu ruwana da wani karatu. Na kai matsayin da zan tsayar da gwani. Ita Ummi ban da samarin banza take nufi, ba wai kar mu kula kowa ba. Amma Sahiba kin shayar da ni mamaki. Ke yanzu sai yanzu na ƙara tabbatar da sauran hankalinki. Bari ki ji, ko ba don maganar Ummi ba, Sanabil baya cikin tsarin mazan da nake so. Hanisa da tun da aka fara maganar bata ce komai ba sai yanzu, amma Sanabil ba shi da wani makusa. Wallahi kun yi bala'in dacewa. 'Yan kwanakin da yayi cikin makaranta baki ga yadda ake bibiyar shi ba. Amma baya kula kowa, hasali ma abin da ya kawo shi yake illan. Ban katse ki ba, amma kina da tabbacin hakan ba a shaidar ɗa namiji, domin wallahi zai kunyatar da ke. Girgiza kai ta yi, ina kyautata mishi zato illan. Ki amshi tayinsa. To Allah ya taro min ku. Na lura aure kuke buƙata yanzu, amma ni kam ba wai ban buƙatar hakan ba ne. Ko da ina ra'ayi ban da Sanabil, domin bai cika sharuɗan mazan da zan yi tarayya da su ba, baya cikin mazan da zan yi tarayya da shi. Kama haɓa Halimatu ta yi, to Sahiba faɗa min ya kike son mijin aurenki ya kasance? Miƙewa na yi domin magariba ta gabato, yanzu lokacin ganawa da Ubangiji ne. Ɗaki muka nufa, Hanisa ce ta fara shiga ban ɗaki, ƙasa-ƙasa Halima ta fara magana, mai yasa Sahiba? Ya cancanci hakan. Ya ƙasƙantar da kanshi. Kallon ƙofar banɗakin na yi. Halima bai da nagartan hakan. Ki amshi buƙatar shi. Kin anshi buƙatar shi ne da zaki fahimci hakan? Haba Sahiba, ki daina yanke hukunci da sauri haka. Tsit ta yi sakamakon fitowar Hanisa. Shiga na yi na watsa ruwa tare da alwala, ina fitowa Halima ta shiga. Sallah na tayar. Washe gari tun da muka yi sallar subahi ba mu zauna ba, muka hau gyare-gyaren gida. Ina shirya mana abinci na ce, Sahiba je ki wanka, za mu ci gaba da in-law. In kika fita sai ɗayar mu ta shiga. Tafiya ta yi tana barin gurin na ce, Hanisa ina jin ki. Murmushi ta yi, ‘Yar uwar shi ce, za ta iya yin komai a kan shi. Bata isa ba, na ce mata ina fuskantar ta. Kar ki zage da yawa. Na ce ba zancen zagewa, gaskiya ce, domin bata isa ta hana abin da Ubangiji ya nufa ba. Hanisa ta ce, za ki sha wuya, zai fi kyau ki kama wani ki bar mata shi. Ban jin son shi amma zan iya haƙurin zama ko don na nuna mata iya matsayinta. Zan yi amfani da ƙarfin son da daki zuciyarta. Wani irin murmushi Hanisa ta yi, Nuwaira ta wuce tsammanin ki, domin ta san yadda za ta tafiyar da komai musamman akan abin da take haukar so. Kawai ki ƙyale. Shiru na yi kamar ba zan yi magana ba, can na ce wallahi ba zan ƙyale ba. Juyawa zai za ta fita na dawo da ita da sauri. Shammatar ta na yi na zare ƙaramin bluetooth ɗin da ke kunnenta. Basirarki da jajircewarki suna burge ni. Ki sake tako sannan ki ɗora ɗamarar, yanzu aka fara. Murmushin takaici ne, wallahi ba za ku taɓa samun abin da kuke so a kaina ba. Fita ta yi ta bar ni da sauran aiki. A gurguje na ƙarasa aiki, ni ma na je na yi wanka, muka fito muka nufi makaranta. Ban shiga harkan kowa ba har aka tashi. Ina lura da yadda yake bi na da kallo kamar maye. Zama muka yi ni da Hanisa muna jiran Halimatu. Tana fitowa muka nufi bakin titi don tare abin hawa. Motar shi ne ya tsaya gabanmu, ku shigo na sauke ku. Kallon juna muka yi ni da Hanisa. Ai shi ɗin kamar jelana ne, duk inda na yi sai ya bi ni. Na ce mata tare da buɗe gidan baya na shiga. Su ma suka shiga. Au, wato na zama direba ɗinku kenan. Ƙunshe dariya ta ne Hanisa ta ce yi haƙuri sa. Jan motar yayi har muka ƙaraso gida gaba ɗaya muka fito. A ji mana 'yan mata. Dawowa ne suka nufi cikin gidan.
Nabil, ina ganin mutuncinka. Na ce maka ka ƙyale ni, sai ka ce dole, haba. Sosa kanshi yayi da makullin hannun shi, kiyi haƙuri. Dolen ce domin zuciyata ta ƙi ta barki. Duk bugun numfashi na ƙaunarki daɗa ƙaruwa take. Jiddatu, ki bani ɗan dama. Tafiya ta ne na bar shi cikin sati 3 ya mayar da gidanmu gurin zuwa. Gashi bai iya zuwa haka ba, sai ya taho mana da tsaraba. Ni dai ban ɗaukar komai, haka Halima za su raba da Hanis. Alhamdulillah, na amshi kwangilar girki kuma na kammala komai da taimakon su Hanisa, wanda baƙin ciki kamar ya kashe ta, amma bata bari sun fahimci hakan ba. Na samu alkhairi sosai, na sanar da Ummi kuma ta taya ni murna. Cikin ƙanƙanin lokaci Hanisa ta fara jawo mini jama'a domin ita ke amfani da waya. Nan ta rinƙa min posting abincin gargajiya har da na nasara kala-kala. Mutane da yawa sun ce suna so. Nabil ya takura wa rayuwata, ya hana ni saƙat. Tun ban kula shi har dai na fara sake mishi, duk da bana jin shi ina jin zan iya maneji. Wani ranar Asabar, ranar da na tabbatar da gaske ƙaunata Nabil yake, amma ni har yau ko kaɗan ban jin shi a raina. Da yamma ya ce na shirya yana zuwa. Ta waya Hanisa ya kira domin na ƙi karɓan waya. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ya sha bani waya na ƙi karɓa, ina tsoron Allah, ina tsoron umminmu. Ban taɓa sanya gyale ba tun da nake, duk shigar da zan yi babban himar nake sakawa, kuma ban taɓa fentin fuskata da sunan kwalliya ba. Kyau daidai gwargwado Rabbi ya bani. Ina da suran ɗaukar hankali, shi yasa nake suturta jikina. Waje na fito na same shi yana jingine da motar shi. Ban mishi magana ba, haka shi ma bai min ba. Ina shiga motar shi ma ya shiga. Fita da mu yayi ranar mun yi yawo sosai, domin mun yi yawo guraren shaƙatawa da dama har magariba ta gabato. Ƙarshe wani ƙayataccen gurin hutawa muka yada zango. Duk yawon da muka yi ba kalmar da ta shiga tsakaninmu, sai dai in ya kalle ni ya sakar min murmushi. Ni ma hakan ce daga gare ni nake mayar masa martani. Tun da muka shigo wurin nake jin bugun zuciyata na ƙaruwa. Ganin duhun magariba ya fara, hankalina duk ya karkata gida. Duk da ina fashin sallah, hakan bai sa na ji ni a takure ba. Gurin dai ba hayaniya, ba hayaniyar jama'a muka nufa. Tsarin gurin ya min yadda ɗaiɗaikun jama'ar gurin suke sha'anin gabansu. Jiddatu na, me kike buƙata? Taɓe baki na yi, ruwa ma ya wadatar. Miƙewa yayi kaɗan sai gashi da ruwa mai sanyi da kofuna. Zuba mana ruwan yayi, jin abu na bin ƙafata ne ya sa ni miƙewa da sauri cikin razana, har ban san lokacin da na ture ruwan da ya ajiye min ba. Ganin ɗan tsaka na bin ƙafata. Ya Allahu! Da sauri ya miƙe, lafiya ɗif hasken wurin ya ɗauke. Buga ƙafata nake a ƙasa, lalaɓe inda nake yake har ya kamo ni. Ki nutsu. Kuka ta saka mishi, rungume ta yayi sosai yana jin yadda kukanta yake taɓa zuciyar shi. A hankali ƙananan haske ke tashi. Na ga hakan sau biyu amma ban ɗauki hakan da wata manufa ba. Lokaci ɗaya haske ya gauraye gurin, barin jikin shi ne tare da zama ganin tsakan baya nan. Kallon ta yayi, Jidda, zan tafi Chadi. Zan yi sati 2, don Allah ki kular min da kanki, zan je ma Abba na da maganar ki. Allah ya tsare. Abin da na ce mishi kenan ina miƙewa. Shi ma miƙewa yayi, na lura yana son mu yi magana, na ƙi bashi damar hakan. Haka har muka dawo gida. Baƙar leda ya miƙa min lokacin da nake shirin fita. Ki yi mini wannan alfarman, baki taɓa karɓan kyauta daga gare ni ba. Don Allah ki karɓi wannan ko da ba za ki yi amfani da shi ba. Ya faɗa hakan yana mai kama hannunta. A hankali ya fara murza su. Ji yake kamar kar ya tafi ya bar ta. Kasa haƙuri ya matso jikinta, girgiza mishi kai tayi tana ƙoƙarin danne hawayenta. Kwantar da kanshi yayi saman wuyanta. Kina raina, ki daure ki furta mini kalma mai daɗi, Hauwa'u Jidda. Kwantar da kanta tayi jikin motar, a hankali take ɗauke ƙwallon da take yi. Ta kasa mishi magana, haka suka rabu. Watan Ummi 3 da kwana 10, wanda ya yi daidai da kammalawar karatun namu. Domin Hanisa ta riga mu za ta yi bautar ƙasar ta nan Kaduna, mu ne ba mu san inda za a cilla mu ba. Mun yi murna kamar me, domin dirar bazata ta yi mana ita da Arab, wanda rabon da in gan shi na manta. Nan muka shiga hidima da su, sallar azahar ne ya ɗaga mu.
Ummin Halimatu, ya ce tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Ajiye takardar da ke hannunta ta yi tare da duba tsarin girke-girken da Jidda take. Ka kira ni kuma ka yi shiru. Dama na ce don Allah na shirya zama da matata, don har yanzu matsayinta na nan na matata, ban sake ta ba. Wani irin murmushi ta yi, "Alhamdulillah, ranar da nake jira yau gashi ta zo. Mu'azzam, ko ka manta abin da ka ce ne?" Wallahi Saudat, har yanzu Jidda matata ce, kar ka mayar da ni jahila mana. Ta ina auren shekara nawa ba abin da ya shiga tsakaninku zaka ce matarka? Ka fara hauka ne? Wallahi Allah matata ce. Maraice mata yi sosai, da ƙyar ya shawo kanta bayan ta ce zai bata kuɗi na siyayyar da za ta yi. Da yamma Nabil ya zo, Ummi na ɗaki, ɗakinta na fita. Tun kafin in ƙarasa nake jefa mishi murmushi, ashe duk na bankwana nake mishi ban sani ba. Barka da warhaka, barka Jiddatuna, na zo miki sallama, insha Allahu gobe za mu wuce. Sunkuyar da kai ne ƙasa, Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, Allah ya tsare hanya. Daga haka na wuce, ko waiwayen shi ban yi ba. Shiru yayi, har yanzu ta ƙi karɓan shi, har yanzu ya kasa samun matsuguni a zuciyarta. Haka ya ja motar shi jiki a sanyaye. Ina sanya kai a falon Ummi ta ce, ban san na yi sake ba sai yau. Hauwa, har kin yi wayan da zaki fita ba da izini na ba? Ashe ban isa na sa doka a bi ba? Don Allah Ummi ki yi haƙuri. Kul, kar na ƙara jin sunana a bakinki. Kin man matsayinki, kin manta har gobe kina matsayin matar Arab, da aurenki kike kula wani. Wani irin zaburowa ne, zubewa ne a ƙasa tare da fashewa da kuka. Aure, aure, aure. Ina tunanina ya je? Wai daman har yanzu matar aure ce ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraron mu, sai mun haɗu a kashi na gaba.